Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta fara yajin aiki daga ranar Laraba mai zuwa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, yayin da ya naɗa George Akume a matsayin sabon sakataren gwamnatin tarayya. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farashin kayayyakin abinci ya faɗi a watan Mayun da ya gabata. To masauraro, Assalamu alaikum, Amar Wakili Shanono ke karanto labaran na wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta fara yajin aiki daga ranar Laraba mai zuwa a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne ya sanar da haka bayan wani taron gaggawa da shugabannin ƙungiyar suka yi a Abuja. Comrade Ajaero ya ce gwamnati da kamfanin mai na ƙasa NNPC na da wa'adin daga yanzu zuwa ranar Larabar su mayar da farashin man kamar yadda yake a da, idan ba haka ba za su shiga yajin aiki sai baba ta gani da kuma zanga-zanga. Shugabannin NLC sun kira taro a yau domin tattaunawa da bayyana matakin da za su ɗauka bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu sanar da janye tallafin mai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin sabon shugaban ma'aikatan fadarsa da Sanata Ibrahim Hassan Hadejia a matsayin mataimakinsa. Sanarwar da ta fito daga daraktan yaɗa labaran fadar shugaban ƙasa Abiodun Oladunjoye a yau Abuja ya ce Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan jihar Benue kuma tsohon ministan aika na musamman a gwamnatin Buhari, Sanata George Akume, a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Sanarwar ta ce shugaban ƙasar ya yi waɗannan naɗe a yayin wani taro da gwamnonin jam'iyyarsa ta AP suka gudanar a yau Juma'a. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farashin kayayyakin abinci ya faɗa a watan Mayun da ya gabata. Faɗuwar dai ta kasance irin ta farko a cikin shekaru 2, yayin da farashin man girki da dangogin hatsi da madara suka sauka, su kuwa sukari da nama hawa farashin su yayi. Farashin watan Mayu shine mafi karanci tun watan Afrilun 2021, kuma hakan na nufin jerin farashin a yanzu kashi 22 cikin 100. Raguwar da ba a samu irin ta ba tun watan Maris ɗin bara da aka fara yaƙin Rasha da Ukraine. Gwamnatin Amurka ta sanar da matakin kakaba takunkumai kan jagorori masu faɗa da juna a Sudan saboda barazanar da suke yi wa zaman lafiya da tsaro da ma daidaito. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da cewa matakin kakaba takunkuman wani kashedi ne kan aika-aikar da sojojin Sudan da ma mayaƙan rundunar karta kwana na RSF ke aikatawa da ke kuntatawa rayuwar 'yan Sudan da ma demokuraɗiyya. Daga cikin abin da takunkuman suka kunsa har da hana duk wani wanda ke da hannu a rikicin izinin shiga Amurka da ma wasu waɗanda za su durƙusar da harkokin tattalin arzikin ƙasar. To iyakatar labaran kenan na wannan lokaci, a madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, a wakili Shanunu a nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar su labaran.